Na ji wani malami ne yana faɗa, a wadatu da karantar da littafi, a'a, a karanta, in an zo babin sai a yi ishara, a neman mashi kuma me gafara bisa ga abin da ya gabatar, dan iyakar ƙoƙarin shi kenan lokacin da ya yi abin. Duk wanda zai karantar da Hidaya, wanga babin bai kiyaye shi ba, sai ya yi ɓanna. Kuma ba laihin malam ba ne, malam ya kahinta ne, Allah ya ɗora mai karantawa, ya yi abin da yaka iyawa. To kai ba ka yi komi ba, kuma kana sukan mai, kana soke mai littafi. Kuma kamar cikin muƙaddima ko khatima ne ya faɗi in anka ga kuskure a yi mi, inda ya ce wa man alqa ma'azira yakunu inda kiramin nasi ma'zura, sai da ya faɗi haka, ka koma ka diba. Ya ce kun ji matsayina, na shigo wannan harkar ina neman yadda zan sauƙaƙa ma ɗalibaina, na rubuta. Haka ne? Na yi iyakar ƙoƙarina ko? Haka ne? To kuma na ce in an ga kuskure a gyara. Kuma na ce wa man alqa ma'azira, duk wanda ya ba da hanzari nai, ya ce wanga littafin ban ni ban da'awar kamala, ina iya kuskure, ba na gabatar da uzuri na ba. Saboda haka ba Imam Bukhari ba ne, bai sharaɗanta maka sahihi zai kawo ba. Ko shari'a. To da ya zo sai ya samu wahami za a ce nan babin, wannan babin, kuma sai ka ta suka tai. To ya nuna kai ba karimi ba ne, kai la'imi ne, in dai za ka soki malam. Kun fahimci abin da ya ce? Wa man alqa. Yaro ne ya ce sai ya fara gabatar ma da uzuri ne, ce malam wallahi baba ya aike ni tun asuba, dan dai in zo in ba da karatu na zo, a yi haƙuri. Me ya yanzu? Ya gabatar da. To kai in karimi ne, akramakallahu mai bulala mai taron latti da kai nake. Eh? Yawa, in dai kai karimi ne ko? To za ka yi mashi ne? Za ka yi mashi uzuri, saboda ya riga ya gabatar da hanzari ne. Saboda haka in za ka karanta wannan babin a cikin littafin Hidaya, sai ka kiyaye wannan bayanin. Jikin receiver za ka sa, ka bi a hankali. Kana yi kana koyon aiki. Kai ɓanna ba ko. Jama'a muna tare ko? Muna tare? To shi ilimi magabaci duk wanda ya ga alfadlu lil mutaqaddimin, falalan na ga magabata. Ko? Sun ɗan ban mana ɗan wasu ɗan wurare ne mu ɗan zo mu cika. Amma dai sun riga sun gama aiki. Ko? Mutum sai ya rubuta mujalladi ya kai daga nan zuwa can. Kai karanta mujalladi guda sai ya zama ma jidali. Amma wanda ya rubuta, to kuma ba mu samu abin suka ba sai su. Na ji wani malami ne yana faɗa, a wadatu da karantar da littafi, a'a, a karanta, in an zo babin sai a yi ishara, a neman mashi kuma me gafara bisa ga abin da ya gabatar, dan iyakar ƙoƙarin shi kenan lokacin da ya yi abin. Ko? Allah ya mana muwafaqa. To malam ya ce wa.